A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
A kowace rana idan gari ya waye, mukan fuskanci rayuwa zukatanmu cike da burika daban-daban. Muna rungumar sana'armu da dukkan ƙarfinmu cikin ƙwazo da hangen nesa. Muna bin burikanmu da ke cikin zukatanmu, burukan da za su haskaka gobenmu. Sannu a hankali muna kan kusanci ga cimma nasarar da muka daɗe muna fata. Rayuwa ba kullum take da sauƙi ba, sai dai zukatanmu sun zaɓi farin ciki da kuma dogaro da abokan tafiya da ke tare da mu da kuma ba mu ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da dukkan harkokinmu cikin kwanciyar hankali. Manhajar na Batulisoft, manhaja guda da ta tattara dukkan bukatunku na yau da kullum, kama daga siyan data domin ci gaba da tafiyar da kasuwancinmu cikin salo na zamani da kuma morar dukkan damarmaki na rayuwa da ta bijiro mana. Siyan kati a kowane layi kan farashin ƙasa da ₦100, biyan kuɗin wuta, siyan katin duba jarabawa, sabunta subscription na talabijin kamar su DSTV, Star Times, GoTV da sauransu. Maza ku sauke manhajar na Batulisoft a yau daga Play Store ko App Store domin rayuwa cikin sauƙi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Alhaji Hadi, na gode da ka bani dama na shiga ofis ɗinka na zo na ganka.
A ba komai wallahi.
Amma na ce ka gane ni kuwa?
Kai, sorry, gaskiya ban gane ba.
Ni ne manajan kamfanin Hajiya Na'ima, tsohuwar matarka.
Okay, na gane ƙwarai kam ƙwarai. Yanzu na fara gane fuskar.
A ranka daɗe, akwai wata magana da na zo da ita muhimmiya. Maganar ta shafe ka kuma ta shafi rayuwar aurenka tsakaninka da matarka Zubaida. Wani babban abin al'ajabi ne ya faru. Na haɗu da wani tsohon abokina Bature da muka yi makaranta tare da shi. Na daɗe sosai ban gan shi ba. Sai muka haɗu da shi a hanya, sai na ga damuwa sosai akan fuskarsa. Bayan mun tafi sai yake faɗa min cewa ya yi wani abu ne wanda bai kyauta maka ba. Amma kuma sai Allah ya kama shi. An biya shi ne an turo sa zai maka ƙaryar cewa shi tsohon mijin matarka ne Zubaida. Kuma har ma suna da ‘ya da shi. To kuma da ya zo, ka san shi Allah bayan da baya juya al'amuransa. Sai ya ga sakatariyarka, sai ya faɗa soyayya da ita. Yayi yayi ka amince da ya aure ta, amma an ce kai ka ƙi ka yarda akan ya aure ta. Saboda ya taɓa auren matarka Zubaida. Ya shiga tashin hankali sosai, don waɗanda suka turo shi ɗin ma har ya yi faɗa da su a halin yanzu. To, yana ta dai bani labari, bai ma san na san ka ba. Shi yasa da na ji wannan na ce to ya kamata na zo, domin na tabbatar wannan abin da ya yi ya haifar da matsala sosai a cikin gidanka. Tunda ya yi wa matarka Zubaida ƙazafi.
Amma wannan abin gaskiya yana da ɗaurewar kai.
Bai ma san zan zo wajenka ba, don haka da na sauke shi sai kawai na ce bari na zo na same ka na faɗa maka. Amma ban ma nuna masa na san ka ba. Duk da cewa ba kwa tare da Na'ima, amma na san cewa kai mutumin kirki ne. Kawai sharrin kishiyoyi ne suka raba ka da ita. Don haka a gaskiya ba zan ga abin da zai cutar da kai kuma na bari ba.
Gaskiya ne. Wato ina jin abin ne kamar almara. Kana ganin yanzu za ka iya zuwa ka min da shi?
Tabbas zan iya zuwa na zo da shi. To amma ban sani ba ko zai yarda ya biyo ni, saboda yana jin tsoron kar a ɗauki wani mataki a kansa.
Eh, ka dai gwada. Don gaskiya zan so in ji daga bakinsa wannan abin da kake faɗa. Saboda gaskiya babban magana ce wannan. Ba wani abu, babban burina shine ya zo domin in ji daga bakinsa a warware komai saboda tashin hankalin da muke ciki. Ƙoƙarta, a ƙoƙarta don Allah. Na gode, na gode, na gode, yauwa. Ai.
Kin fito, Aunty Laila?
Eh, na fito, Ummita.
Me ke damun ki, Aunty Laila? You look worried.
Wallahi ban ga mijina ba ne ba. Ban san inda yake ba. I don't know his whereabout. Wallahi Ummita, ina cikin tashin hankali. Gashi shi ma yaya Hadin ya ce bai san inda yake ba, kuma na je gidan Hajiyarsa, ita ma ta ce bata san inda yake ba. Ya Hadi, wallahi ina cikin tashin hankali.
Tashin hankali kuma? Me ke faruwa?
Tahir ne ban gan shi ba, kuma wayar shi ba ta shiga, kuma ban san inda yake ba.
To, baki kira wayar ita Zinariya ba ne?
Ya Hadi, ai ni ba ni da nambanta. Ban karɓi nambanta ba don ni ba ta gabana.
To, a to, kin je can gidan Hajiya? Ko baki san gidan Hajiya ba ne?
Na je gidan Hajiya mamansa, still babu labari. Shi sa na ce bari na zo na same ka ko kai kana da labarin inda yake.
Amma kin je can gidan nasu wajen Zinariya?
Na je gidan, babu kowa a gidan sai mai gadi. Ya ce min ya ga sun fito da jakunkuna kamar za su yi tafiya.
Gaskiya ba san inda suke ba. Kuma babu wani abu da ya faru tsakaninku?
A'a, babu komai. A gidana ma ya kwana kuma.
Kuma lokacin da zai tafi rabuwar arziki muka yi da shi. To ban san kuma me ya faru ba bayan nan gaskiya.
Amma haka kawai sai tafiya barki. Ba amu ba labari. Anya ko Laila, kina gaya min gaskiya?
Trust me, babu komai wallahi. I've been an obedient wife.
To, ban san inda yake ba. Amma na alƙawari in har na samu information, I will let you know. Zan sanar da ke.
Ga yara kullum kuka suke min ba su ga babansu ba.
Aunty Laila, gaskiya akwai abin da nake son in faɗa miki. Ya Hadi ya san inda mijinki yake. Kawai dai baya son ya gaya miki ne.
What? Kamar yaya?
Wallahi na ji suna waya da ya Hadi. Na ji sun tafi Europe. Kuma daga nan za su wuce Saudiya shi da Aunty Zinariya. Amma ya ce ka faɗa miki.
Umita, da gaske kike yi?
Wallahi tallahi da gaske nake. Dan na ji suna waya. Lokacin wayan shi a speaker yake, ni kuma ina nan a tsaye. Bai ma san na ji ba.
Okay.
Take it easy, please.
Salamu alaikum.
Ba mai sallama kin tafi lafiya dai Laila?
Ashe da ma ka san inda Tahir yake? Ya yi maka bayani amma ka ɓoye mun? Me na maka? Haba yaya Hadi, I don't deserve this from you. I hold you in high esteem, amma ka ki faɗa min gaskiya? Wai mene wa dangin Tahir ne ba sa so na? Me na muku ne? Ya Hadi, me na muku ne dan Allah da ba kwa so na? Dan Allah ka faɗa min.
Ke da Allah ke mana shiru mana, shut up. A'a. Waye gaya miki ana kin mutum? Ai sai dai a ƙyalinsa. Yes, ya faɗa min kuma na kin faɗa miki din sai me? Dan me zaki sa masa maganin bacci a shayi ya ta bacci har na tsawon wani lokaci? Saboda ba kya so ya je wajen matarsa uwar gidansa wacce ke kika zo kika same su tare saboda baƙin kishin ki.
O, ya faɗa maka? To ramawa ne. Ita ma ai ranar girki na makale masa take yi. Ai zinariya ba ta da maraba daga maɗiɗi. Saboda haka cin tuwon kishiya ai ramako ne, aura for aura.
Oho, kin mai admit da kika sa masa magani na bacci, idan ya mutu fa ko wani abu ya same shi?
Maganin baccin ne yake sa ɗan adam ya mutu? Kaga sharrin dangin miji ko?
Wani irin shari? Bacci ai kanin mutuwa ne. Daga bacci daga mutuwa me bambanci? In yayi dogon bacci zai iya tafiya. Saboda haka ki je ki gyara baƙaƙen halayenki, ki so matarsa, dole zai so ki. Ko ni kaina nan da ke gani ina da mata suna da kishi, suna kishi tsakaninsu, amma ba irin naki ba. Dan ni wani abu ma in suka wallahi dariya suke bani. But you, ke, you are taking things too far. Kin wuce gona da iri.
Yaya Hadi. Akan mijina na rantse da girman Allah babu inda ba zan shiga ba, kuma duk wanda ya tsaya min a hanya wallahi sai na taka shi. In haifar masa 'ya'ya sannan in ɗauka masa wani cikin, sannan a ce za a hana ni rawar gaban hantsi? Wallahi duk inda ya je sai ya dawo.
Waye ma ya gaya miki? Ina ganin sai Balaraba ma suna kishi, ashe nasu wasa ne. A wannan gaskiya mahaukaciya ce. Tab.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka da kai haƙuri, magana babba ce. Ranka da wannan yaron Sabiu muna zargin shi ya take da nafin ne. Ranka da saboda akwai wata yarinya take kaiwa ya nafasa harshashi. Kuma informers ce. To mun kama ta, kuma a cikin wanda suka tura mata kuɗi har da shi wannan yaron. Ta nuna mana alert ɗin shi mun gani.
Uncle, da Allah ka taimaka kan ka bar su tafi da ni, wallahi ban san magana da suke yi ba.
Kaga ranka shi daɗe. Wannan ai ba zai yiwu ba. Wannan zancen ba gaskiya ba ne. Yaro ƙarami ina ma ya ga kuɗin da za a ce yana tura ma wata mata? Kwata-kwata abin da yake ɗauka na albashi bai fi 25,000 ba. Ni ban yarda da wannan zancen ba.
Ranka ya kai haƙuri, dole za mu tafi shi domin mu aikin mu muke yi.
Ba damuwa, Sabiu ku je. Zan akwai lauya zan kira shi, za mu zo mu same ku. Karka da.
Taimaka ka zo.
Karka da.
Mu je mu.
This 1.5. Means akwai wani wanda yake ko wanda ya zo yamma da shi. Umita! Umita! Zo nan! Wai baki sai ina kiran ki ba ne, kina ina ne wai? Wai faɗa Laila cewa na san inda style suka tafi. Magana fa nake miki.
Ni ce yaya.
Ya kai kika sani?
Ai na ji wayar da kuka yi da shi.
Yaushe kika zama munafuka? Umita?
Yaya, ai ba munafunci ba ne ba. Ni kawai ina kishin 'yan uwana mata ne. Haba yaya, abin da yaya Tahir ya ai rashin adalci ne. Dan me zai tafi da Anti Zinariya ya ba Anti Laila? Me ta masa? Kuma ai courtesy ne. Ya dace ya gaya mata cewa zai yi tafiya ko da a ce ba zai tafi da ita ba.
Ke ina ruwanki ne? What is your business? Do you know their story? Kin san me ta yi masa?
Yaya, koma me ta masa bai kamata ya mata haka ba ai. Na faji komai fa.
To a cikin gulmar da kika ji, baki je yana faɗa min cewa maganin bacci ta sa masa ba? Shi yasa yake so yi wannan tafiya saboda ya punishing ɗinta ta gane cewa ta yi laifi.
Ni ai kawai da tsazzancen ne. Daidai inda yake gaya maka kaka faɗa mata inda ya je.
Mind your own business, Ummita. Ki dinga sanin me ya zance kafin ki je ki ɗorar da abin da ba shi ba ne.
Ni tausayin mata nake yaya. Ni ba na son in ga ana wulaƙanta mata, musamman mai ciki.
Hawainiya ce. Get out of my office da Allah. Shi wanda yake da gida ba shi zai ɗau irin hukuncin da ya san gidansa zai zauna lafiya ba? Ko yayi ne don ya rusa gidansa? Kin zo kin makale a office ina. So ya ma CCTV. Duk abin da ake kina recording kina ɗauka. Worst part ma ba kya ɗauka daga farko, daga tsakiya ke da tsa.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas Da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan yabo da godiya su tabbata gun Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, inda ya kage cuta da kuma maganinta. Kira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga ɗan gatan Allah, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban kamfani na haɗa magunguna da kuma sarrafawa ta cibiyar Alkausar. Muna godiya ƙwarai da gaske da masu siyan magungunanmu waɗanda suke kiran mu ba dare ba rana, ke bayyana godiya da kuma samun waraka daga cutar HIV, masturbation, wasa da al'aura da kuma hawan jini da ulcer da dai sauransu. Musamman mazauna ƙasashen waje, Saudiya, Burkina Faso, Niger, Algeria, Kamaru, Chadi, Ghana, ƙasar Mali da kuma nan ƙasar mu Najeriya. Da dama kiran da suke mana suna ce mana sun karɓi magunguna daga gurare daban-daban akan maganin cutar HIV, amma kuma Allah bai sa an dace. Shi yasa suke tsoron ziyartar zuwa sauran cibiyoyi. Cikin ikon Allah da suka zo cibiyar mu ta Alkausar suka karɓi maganin mu kuma suka samu sauƙi bisa yardar Ubangiji. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala shine yake saukar da warakarsa ga wanda suka nemi magani kuma suka yi imani da shi. Wannan yabo da godiya da muka samu shi yasa cibiyar mu ta Alkausar ta sake duba kan farantawa marasa lafiya. Muka ɗauki lamarin rangwanta ma marasa lafiya domin kowa na marasa lafiya su samu su sai maganin mu cikin sauƙi na cibiyar Alkausar, idan Allah ya raba su da dukkan cututtukan da yake damunsu. Cibiyar Alkausar tana ƙara jinjina da kuma yabo da gwamnatin Kano da kuma masarautar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, Dalla babbar Hausa ko da me ka zo an fika. Domin a nan babbar cibiyar Alkausar ta samu ɗaukaka da kuma ɗumbin mabiya. Haka zalika muna godiya ɗumbin jama'a Najeriya da kuma sauran ƙasashe da suke bibiyar cibiyar Alkausar domin sayan magunguna. Har ga yau za a iya samun cibiyar mu a nan cikin garin Kano, Zurot Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, Sabon Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, a kusa da Mangal Plaza, kusa da bankin UBA, shago mai namba C10, saman Bene. A cikin garin Maradi muna da ofis, za ku iya bibiyar mu wannan namba da za mu samu ku insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya, bi iznillahi saƙonmu zai isa cikin aminci da yardar Allah. Kuma in dai ka sai maganinmu na cibiyar Alkausar, awa 24 insha Allah saƙonka zai iso duk ƙasar da kake a faɗin duniya. Muna godiya.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Hello? Ban gane ba. Yana da hannu? A ban gane yana da hannu a sace mun jariri. What are you saying? Da Allah ban yadda ba da Allah. Ya za ki ce kar in je? Wace ce ki? Hello?
Eh, officer, eh, na gane ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An harbe shi ya mutu. Ya so ya gudu, to mutumin da yake da ankwa yaushe za a ce ya so ya gudu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya Alhaji Hadi, sa ne haka yi. Ban san Zubaida ba, ba taɓa aure ta ba. Ba mu haihu da ita ba, kawai an sani ne domin suna so su rabe aurenku. Saboda haka ni ma ina so ka taimake ni. Tun na faɗa maka gaskiya, ka bani aura Saha, your secretary.
Mr. Jack, zan baka aurenta under one condition.
Okay, Mr. Hadi, I'm ready.
Amma ina so ka gaya min su waye suka turo ka domin ka yi wa matata Zubai da shari don kawai ka raba tsakaninmu. Tambayar ka nake, ka yi shiru. Mr. Jack, magana nake maka.
Haba Jack, ka faɗa masa mana. Me haka?
Gaskiya Alhaji, bai zai na faɗa maka ba. I'm sorry. Have a nice day.
Jack! To wannan ba zai taɓa auren sa ba wallahi.
Wato ni abin da nake gani shine kamar abin da Anti Na'imatu take yi akwai ganin ido a ciki.
A'a, Kashif, babu wani ganin ido. Komai da take tana yi ne tsakaninta da Allah. Wani wai dan tana ƙaunar Na'ima, tana kyautatawa kishiya, ni da ita mun yi magana. Tana yin haka ne ba don komai ba, saboda gobanta yayi kyau. Ma'ana za ta iya haihuwa. Idan yau aka ɗauki ‘yarta aka kai ta wani gida, akwai kishiya, sai ta zama tana muzanta mata. Ai ba za ta ji daɗi ba. Sau tari mata da yawa za su zauna suna yin abubuwa, suna yawa kishiya kaza, suna yawa wanda to sun manta cewa wata rana za su iya haihuwa, su ma a ɗauki ‘yarsu a matsayin amarya a kai ta wani gida. Idan ana yi musu irin abin da suke wannan baiwar Allah 'yar mutanen da aka za su ji daɗi. To wannan shine dalilin da ya sa Na'imatu take yin wannan abu, amma babu maganar ganin ido. Ko a ina zan iya kare ta.
To shikenan, yanzu dai mu koma wancan maganar. Gaskiya ina ganin kamar akwai sakaci a cikin wannan abin, Uncle Maina.
Sakaci? To Kashif, faɗa min abin da za mu iya yi mu kauce wa ƙaddara.
Abin da nake nufi a nan shine, tun farko me yasa a ce mata biyu a cikin gida ɗaya, amma ba za su tsaya su yi aikace-aikacensu na cikin gida ba har sai an ɗauko musu 'yar aiki daga waje? Kuma a ce mai aiki har cikin ɗaki tana da iko da ko'ina na cikin wannan gidan?
Kaga, lokacin fa da aka ɗauke yaron, dukkansu suna gida, ni ma ina gida. Saboda haka in an ce sakaci ne, to ni ma har da sakaci na.
To shikenan, amma ni dai magana ta gaskiya na fi zaton wannan tsohuwar mai aikin akwai sa hannunta a cikin wannan lamarin.
To, abu ne da ake cikin ruɗani. Ita wannan tsohuwar da kake faɗa, inda a ce wannan shine niyyarta, shine aniyarta tun farko, da za ta ɗauki yaron ta gudu, saboda ai ta daɗe a gida, ita take renansa.
Shikenan, ko ma dai menene Uncle Maina, wannan abin duk na fi ganin laifinka ne. Don me yasa zaka bar gidanka kara zube kawai?
Kai yaro ne, amma aƙidunka suna mai da kai baya. Gidana ba kara zube yake ba. Akwai discipline, akwai ɗa'a, akwai mutunci, akwai riƙon aure. Amma shi aure ba ɗan ƙunci ba ne, ba sai ka takura kana zara ido shine za a yarda da kai ko kuma za a dinga girmama ka ba. Wannan abin da ya faru ƙaddara ce, ƙaddara kuma tana kan kowa. Ni da kani mota da Allah in tafi. Kai ta behaving kamar tsoho.
Shikenan.
Hello Jojo. Me yake faruwa?
Dan Allah Jojo, ki ƙyale ni. Ni fa ban ga mijina ba, hankali na a tashe yake. A'a, muna yin WhatsApp mana. Amma fa kaman yayi blocking ɗina, bana ganin komai nashi yanzu. Oh, madness. Wato ni ce madness ɗin kenan. Jojo, don Allah turo min hotunan nan in gani. Lallai Tahir ya raina min hankali. Wallahi zai biya wannan abin da ya aikata min. Ni Tahir zai yi wa haka? Inna lillahi. Ok. Nan Paris suke. Ga su a Switzerland, Saudi and Qatar. Far from madness at home. Wow. So, I'm a mad woman. Kuma ni ban sani ba? Tahir, Zinariya ce mad woman ba ni ba. Wannan wadda kake tare da ita, ita ce mad woman ba ni ba. Allah isa Tahir, wallahi ka ci amana ta, ba zan taɓa yafe maka ba, ina uwar 'ya'yanka.
My happiness.
Na'am.
Ki saki kyakkyawan fuskar ki mana. Murmushi ne ya dace da ke. Ni kwata-kwata ba na so fitilar gidan nan ta ɗauke. Kin kusan me nake nufi da fitilar gidan nan?
A'a.
Ina nufin murmushinki.
Muna cikin damuwa na ɓatan yaro. Shi yasa ba za mu iya sakin fuska ba.
Na san cewa ɗanmu ya ɓata. Muna cikin alheri. Amma duk da haka bai kamata a ce soyayyar da nake miki ta dusashe ba. Bai kamata a ce sai mun maye gurbin murmushi da tagumi ba. Ke matar farko ce. Abar ƙauna kuma aboki.
Yanzu ku dan Allah ba za ku zauna lafiya ba? Kowane gida shuru sai naku. Akan ku ne aka fara auren mata biyu? Eh? Wani gidan mata uku ne a ciki, wani ma huɗu, kuma ba a jin kansu. Ba ma sani ba ma.
Kai ma ta yaya za ka je ka siyo kare da rago ka ce za su rayu guri ɗaya?
Ko kuma jaka da doki ba, tabbas ba za su zauna lafiya ba.
Ni ba musu na ce ku zauki ba. Ke Balaraba, me yasa kika ce in zo mu zauna? Menene?
Ni fa magana gaskiya na gaji zama gida ɗaya tare da wannan mata saboda wataran tana gab da sa zuciyata ta buga. Yanzu gashi an ce jini na ya so mu hawa, ni gaskiya bana son damuwa. Ehe, na yi hayaniya, na yi hayaniya, na gaji.
Raba gida kuma?
Ƙwarai kuwa, ni ko katanga ce a ja tsakanina da wannan matar kamar yadda aka ja katanga tsakanin shedan da mutane.
Ƙwarai kuwa, wannan shawarar ta yi kyau. Kawai a raba mana waje. Don yadda take fusata miji da rashin kunya, kan wata rana ta kawo duka a same ni.
Au, kin ga yadda ake duka a can gidan kenan.
Kamar yadda ake dukan uwa ba?
Eh, kamar yadda shashashan uba yake ba.
Wani ba isan gaya muku magana ba ne ku ji? Ina tsakiyar kuma kuna sa isa. To bari in gaya muku, ba wacce ta isa ta sa raba gidana. Ba zan raba gidana ba. Period. Ke tashi ki tafi ɗakin ki.
Ke ma tashi ki shiga ɗakin ki.
Baby, kai haƙuri.
Bebo. Raba gida.
Yaya aka yi?
Tana ta kuka, ta ji abin da ka faɗa.
Hakan ma laifi ne ashe?
Babba ma kuwa, musamman wannan halin da muke ciki yanzu.
Ni ba niyya ta muzanta ta ko in ci mata mutunci ba. Ni kawai fata na da farin ciki na shine da ke da ita ku saki fuskar ku. Ki sani bacin rai da damuwa takan iya haifar da wata matsala ta zuciya kamar depression. Na yi niyyar ke da ita in dinga kwantar muku da hankali ne da soyayya, ba wai da nufin wani abu ba.
So tari za ka yi niyyar yin alkhairi, amma sai ya bayyana a kuskure. Idan ba ka yi bayani ba, ba wanda zai iya ganewa.
Yanzu ya zami?
Zan yi dabara na kira ta, tunda dama abinci za mu ci lokaci yayi.
Ki kokarta hakan dan Allah.
Kai kuma sai ka yi sabin ɗinta, ka gaya mata maganganu masu daɗi.
Ba damu.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya hitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Ga wannan miliyan 15 ne na cika miki.
Da gaske?
Ki duba ki gani.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba iya godiya nake buƙata ba. Ina buƙatar ki amfani da kuɗin nan ki saita kanki. Kada ki saka su a gaba ki cinye lokaci guda. Wannan kuɗin ki san yadda za ki su amfane ki da iyayenki. Kin san za su ji daɗi.
To, insha Allah zan yi hakan.
To shi kenan, na tabbatar da ni.
Miliyan 15.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'ima, mu je mu ci abinci.
Ba na jin yunwa, na ƙoshi.
Baki ci komai ba, yanzu muka yi magana abinci tare da ke.
A miƙo min nawa nan.
Kin ga, wallahi baki isa ba, ki tashi mu je mu ci abinci yadda muka saba, dan ba haka muka saba yi da ke ba.
Wallahi kuwa ban baki labari ba? Ke, na buɗe wuta sai da aka ban cikon miliyan 15 ya zama miliyan 20. Yoni ɗin wasa ce. Gaba kuma? Ai ni na riga na wuce in yi gaba da yarinya. A ƙwarai kwa, na gaba ya yi gaba. Sai an jima. Ah. Ya na iya da wacce ta gagar wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. Haka za a bar mu, haka kuma za a ƙyale mu.
Ke yarinya, sai rawar kai kike.
Ke, ciwon hasara ya motsa ne uwar tuwo?
A'a, na ji kina ta fiffika ne fiffiken belbela. Kina ji? Ki sani, bayan miliyan 15 da nake da shi sai da aka ƙara min miliyan 10 ga kuma alat. Sannan miliyan 5 ɗin farko ma da kike zance. A cikin miliyan 20 ɗina ne aka taimaka aka cira aka baki. Saboda ki rage raɗaɗi.
Ƙaryar banza, ƙaryar hofi. Ai daman tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Ƙarya kike yi Zubaida. Duk da cewa daman ƙaryar sana'ar ki ce. Kina dai borin kunya ne. Ni kin ga sai an jima kar ki kawo min naushi. Dan na san ƙarshen jayayya da talaka kenan. Kush kush kush.
Yau, ki shi da.
Wato shine ita ka zuba mata, ni ka bari na zuba da kaina ko?
To me laifina? Ai, ita fa amarya ce, kuma ita amarya ai lallaba ta ake.
Wato ko kunya ta ma ba ka ji ko?
A'a, me na kunya?
Ni dai kar ka haɗa mu. Ba na goyon bayan abin da zai haɗa ni da yaya Na'imatu.
To ka ji dai.
Ita dama uwar gida, ita ya kamata ta kula da mai gida, shi kuma mai gida ya kula da amaryarsa.
A hadisin kuna rijalu ba? Shikenan, tunda yau soyayya ta motsa, ku sha shagalinku. In dai kun ga bari in ci nawa.
Shikenan, shi ya za mu yi ko? Za ki ci? Zuba mu. Ka fa ki damu. Ita wannan uwar gida ce, ango ne. Uwar gida ne, angogo, angogo, ki bar mu mai auna, kin sa mana ido.
Na daina sa muku ido. Na daina kallon.
Ki rufe idonki.
Na rufe.
To, ke da da kike cewa za a haɗa ku fa.
Hadi, Hadi.
Na'am.
Ina fa yi maka magana, magana nake so yi.
To aikin magana kice ba ta karewa wallahi. Kuma ni sauri nake zan fita wajen aiki. Ba na so in zauna ne wallahi tallahi.
Kar ka damu, ko a tsaye ai za mu iya tattaunawa.
Menene?
Tunda ka ce ba za ka raba mana gida ba, gaskiya a toshe ƙofar da take haɗa mu ni da Zubaida. Kowa ya je ya rayuwarsa.
To so nawa nake gaya miki nace ba zan raba gidana ba.
Ai ba ce ka raba ba, toshewa na ce kai.
To toshe ba, ba zan toshe ba. Yar gidan toshe toshe. In toshe window, in toshe ƙofa, ba zan toshe ba. Haba.
El Yakub, ɗaga maina. Kai haƙuri yarona, na raba ka da gidanku ne domin ka zama madubi da zan rinƙa kallon abin da ke nesa da ni. Ka yi haƙuri, nan da lokaci kaɗan da za mu koma gidanmu gabaki ɗaya. Tabbas idan na kalle ka ina tuna mahaifinka. Ina matuƙar son shi amma shi baya so na.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Na san abin da muka zo maka da shi ba baƙo ba ne, maganar toshe ƙofa ne. Kuma ka san aka ce akwai problem, fata ake a ce an yi solving ɗin shi.
Au, hukuma ta samu da wannan zancen?
Ka yi haƙuri, za ka ji abin kamar akwai wauta da kuma rashin girmamawa. Amma akwai dalili. Wallahi ba ma jin daɗi yadda kullum cikin zaman sulhu muke tsakaninka da matan nan naka. Matsala ita ce Balaraba wallahi ba ta da haƙuri. Ita kuma Zubaida ba ta tsayawa kan abin da bai shafe ta ba. Sai muke ganin idan ka yi wani abu da zai daina haɗa su, za a samu sauƙi. Balaraba 'yar yayana ce, na san halinta sarai. Wallahi Hadi, in za ku zauna daga kai sai ita, za ku iya yin shekaru ba ku samu saɓani ba. Saboda Balaraba tana son ka kuma ba ta son ta rabu da kai. Sai nake ganin da ai ta wannan faɗan, me zai hana a toshe ƙofar bana? Kaga ba za su dinga haɗuwa ba. Don Allah muna neman wannan alfarma a yi saboda maslaha.
Shikenan, zan duba an gani in zai yi.
Mun gode, a ci gaba da haƙuri duk da mun san kana yi, wataran sai labari. Allah ya ƙara maka buɗi, Allah ya ƙara maka haƙurin zama da su.
Amin, amin, amin ya Allah.
To, ni zan koma.
To, ba komai, na gode sosai. Bismillahirrahmanirrahim. Ka zo?
Ne nan kalle.
Yawwa.
Barka da fitowa.
Barka da.
Barka dai.
Yawa, sanu sanu.
Ai haƙuri fa na ɗan yi latti ma wajen zuwa.
Ano ba na kuka da. Kam daman abin da yasa na kira ka, waccan ƙofar daman nake so da a toshe. Idan aka toshe, saboda ina so in raba ɓangaren uwar gida da ɓangaren amarya. To in aka toshe nan, ita amarya sai ta koma can baya. To kuma sai na yi tunani tunda waccan ƙofar daman shi ke haɗa wuraren biyu.
Kuma babbar ƙofa ce. To kawai zan rufe ƙofar, ina ganin ba ma sai an yi wani toshe-toshe ba. Kawai na rufe ƙofar sai in riƙe makullin a waje.
Ok, ba
Sai haka tunda ka riga yi ba kanka damu. Tunda ka riga ka zo, ka tura min da account number sai in ɗan tura ma wani abu.
To ba damuwa, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah saka da alkhairi. Allah ƙara girma.
To na gode Audu Magini.
Ok, to ya.
To shikenan ba komai.
Yauwa, akwai wata magana ɗazu da kika faɗa wacce ta jefa ni a kokwanto.
Wace magana ce?
Kin ce namiji baya iya son mata daidai wa daida, sai dai dole na ɗaya ya rinjaye ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Ni kuma sai nake ganin kamar ba haka ba ne. Namiji zai iya son mata biyu so iri ɗaya.
To ai wannan maganar tuni an daɗe da karkare ta. Zuciya dai guda ɗaya ce, ba zai taɓa yiwuwa ka raba ta da mutane daban-daban ba.
Ni kuma ina da ja, domin Maina kaɗai ya isa ya zame min hujjar cewa ana iya rabawa mata soyayya saboda yadda yake sona haka yake son ki.
To, ni ma dai ina da ja. Soyayya ba kamar abubuwan da ake amfani da shi yau da kullum ba ne. Kin ga ko iyaye ba zai yi su ƙaunaci 'ya'yansu daidai ba. Dole sai son wani ya fi na wani.
To amma ai ƙaunar 'ya'ya da ƙaunar mata da bambanci.
Duk ɗaya ne. Sai dai kawai ana iya samun wani ya yi ƙoƙarin kwatantawa. Kin ga idan muka zauna wannan muhawaran ba za mu gama ba. Kayana ma suna nan a wardrobe, na zubar da su, zan je in gyara.
To ki je ki gama.
Okay.
Yawwa. Yau dai zan kawo ƙarshen wannan kace na ce. Zan rufe wannan ƙofa dai. Ita Balaraba ba za ta yi shigowa nan ba, ita ma Zubaida ba ta yi zuwa can ba. Kuma daman ta baya kowane gate ɗinsa daban, to kaga. So maimakon toshewa, tunda ƙofa ce kuma na canja makullin, ne kaɗai ke da makullin. Wannan ina ganin kulle wannan da yake ni kaɗai na mallaki makullin shine maslaha, shine kuma zaman lafiya na gidan da ni da su duka gaba ɗaya.
Na ji muhawarar ku, na ji duk zancen da kuke.
A wai kana jin mu?
Ƙwarai kuwa, na saurari komai.
Ai ba mu san kana ji.
Na damu da ku sosai. Shi yasa duk wani abu da ya shafe ku nake mai da hankali a kansa.
Amma kai me ra'ayinka?
Gaskiya Na'ima ta fi ki gaskiya.
Anya kuwa?
Ƙwarai kuwa. Babu yadda za a yi soyayya ta zama equal. Sai dai kawai a yi pretending domin a kyautata wa ɗaya abokin zama. Sai dai kawai kowace mace za ka iya samun ta da wani abu na musamman wanda ita ɗaya matar ba ta da shi. Kamar haƙuri, kawaici, kwalliya, iya girki da sauran wasu abubuwa. Za ka ƙaunaci mace saboda ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa. Amma ke, na aure ki ne saboda zallar soyayyar da nake miki.
Na gode.
Kin ga a zaman mu ba wai magana ne na cin fuska ba. Na aure ki ne saboda soyayya, ita kuma na aure ta ne saboda tausayi kada ta faɗa cikin halaka. Kuma akwai wani quality da kike da shi wanda baki da baƙin kishi, shi yasa muke zaune lafiya.
Ai tun da na ji labarin a aljanna ma akwai kishiyoyi, na tattara makaman yaƙi na na aji saboda na ga abin ba mai ƙarewa ba ne.
Ya, me kike so?
Ina so in je gida na ɗan huta kwana 2.
Amma me yasa kike so ki je gida? Ko wani abu ne ya faru?
A'a, kawai dai zan yi farin ciki da hakan, amma sai ka amince.
Shikenan, babu damuwa. Mun ma yi waya da 'yan sanda, sun ce akwai maganar da suke so za mu yi da su, suna hanya.
An sami inda yaron yake ne?
Na ba su gaya mun haka ba. Sun dai ce mun wani ne yake so mu yi magana da shi. To amma kuma ban san wace magana ba ce, kuma ban san waye ba.
To shikenan. Ni zan je na shirya.
To ba damuwa, sai kin fito. Ku shigo. Wa alaikum assalam. Bismillah. Wa alaikum assalam. Bismillah. Officer, ya ake ciki?
Wannan mutumin ne yake son magana da kai.
Okay.
Ya yi min kirki sosai, shi sa na bashi wannan damar.
Lafiya?
Sunana Ɗanladi Musa, ni ne babban ɗan baba wacce take aiki a gidan nan, wacce a yanzu haka take hannun hukuma.
To, naji, naji.
Muna roƙon arzikinka don Allah a bamu belin ta dawo gida. Duk lokacin da ake buƙatar ta, ta dawo wajen hukuma, za mu dawo da ita.
Me yasa?
Saboda ba ta da lafiya kuma tana buƙatar kula. A matsayinmu na 'ya'yanta, za mu iya ƙoƙarinmu don ganin mahaifiyarmu ta samu sassauci, amma sai ka sa hali.
Son zuciya da son kuɗinta shi ne ya jefa mu a cikin wannan matsala da muke ciki. Saboda me? Kawai dan an ɗauki kuɗi an baki, sai ki je ki ɗauko mana wadda ba mu santa ba, kuma ki mata garanto. Yanzu wa gari ya waya, kai kana faɗin cewa kai ɗanta ne, ni kuma a dalilinta ta sa na rasa nawa ɗan.
Kai haƙuri don Allah, kaddara ta riga fata.
Shikenan. Tunda ya ce duk lokacin da ake buƙatar ta zai kawo ta, to sai a san shi ma kanshi waye. Ko ba haka ba, kafin a bada belin, tunda ita uwa ce, amma abin da ta yi ba ta kyauta mana ba. Ta bar mu cikin alhini da baƙin ciki da tashin hankali. Shikenan kawai.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Zubaida. Zubaida.
Na'am.
Dan zo da Allah.
Gani.
Abin da ya sa na kira ki, Balaraba, kin san za ta koma ɓangaren ta. Tunda an riga an toshe wannan ƙofar. To kin ga ba wani haɗuwa za ku dinga yi ba, shine na ce ki fito ku yi sallama.
To Zubaida, da alheri, kishiya ta taɓa kishiya da bakin wuta. Yanzu dai Allah ya yi ba zan sake ganin ki a inda zan kwana ba. Kin ga na huta da zaman ƙarya da makirci da soyayyar ƙarya da ake nuna wa miji ta ganin ido.
Haba Balaraba, ake ce mai zaman ƙarya da miji. Ke da kika ce kina da ciki alhalin baki da shi, sai dai cikin cin abinci? Ƙwarai kuwa, an gaya miki ban sani ba, na ji komai da kike faɗa.
Amma dai Zubaida, Allah ya tsine wa kishiya mai yi wa kishiya laɓe.
Balaraba, ai laɓa halak ne a kishi. Wannan tsinuwar da kika mana sai dai Allah ya tsine mana gabaki ɗaya ni da ke, tunda kina mun kuma ni ma ina miki. Amma tunda yanzu zaki tafi kin ga na rabu da ƙaya.
Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi. Ko ina nan ko bana nan, idanuwana da kunnuwana suna nan a gidan nan.
To mu zuba ni da ke yanzu mu gani. Laɓe wallahi yanzu muka soma.
Ƙaramar 'yan yanya wallahi zaki gani.
Babu abin da zan gani sai alkhairi. Haka nan zaki ganni ki bar ni, an buga da ni an bar ni. Na fi ƙarfin boka, na fi ƙarfin malamin da ya fanɗare.
Zubaida, ba a buga daidai bane ba, shi yasa kike cika baki. Amma kar ki sauri, ki jira ni.
Baby, ku zo ku wuce, Umma ta gaida Asha.
Na rabu da gayyar tsiya, arna a idi.
A dai wuce.
A zo ku zo ku zo. A zo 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 zo, wallahi ku ci gaba. Ku ta yi. Ku kwana kuna yi. Arna a idi ke kuma ke ma faɗa, faɗa mata ke ma. Ke ma faɗi. A no no no, ku ci gaba.
Ka je ka dawo, ina jira.
A ba faɗa kullum kuna da ku sa a gaba kenan ba.
Bye, sai ka dawo. Yau ni da kai daga ni sai kai a cikin gidan Soyayya, soyayya yanzu za mu yi ta daga ni sai kai yau a gidan nan.
nan yau. Ina ta tafi?
Tana ta kira don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got you.
No.
Uh-uh. Already? Bafi furniture? Really? Let's go!
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Al-Amin, shugaban cibiyar Al-Amin Herbal Service. Wannan cibiya mun samar da ita ne domin samar da ingantattun magunguna masu tsari da tsafta. Muna samar da magungunanmu ne a bisa tushe na Islamic Herbal. Na yi courses da dama a kan ɓangaren natural medicine, Islamic medicine and traditional medicine. Na samu shaidar certificate zama cikakken dakta a ɓangaren natural medicine daga MMK College. Na samu horo a cibiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje. Sannan na yi nazari akan Prophetic medicine, ma'ana ɗibbin nabawi. Na kuma samu ƙwarewa daga masana fannin magungunan gargajiya. Muna yin gwajin lafiya kyauta kafin mu baka magani domin tabbatarwa abin da muka baka ya dace da daidai da lafiyarka. Magungunanmu suna da sauƙi da inganci kuma suna ba da sakamako cikin sauri. A cibiyar Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al'amin Shifa Infection Cure, don magance cututtukan sanyi, wari, ƙuraje gaba ɗaya. Yana tsaftace jini sannan yana farfado da lafiyar gaba. Al'amin Immunity Booster, masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, wannan maganin naku ne. Mun inganta shi, yana aiki cikin sauri da ba da sakamako mai kyau, ba tsada kuma ba tsawwalawa. A ɓangaren masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, na yi bincike sosai don tabbatar da cewa wannan ciwon ana warkewa. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal Service domin yin gwaji kyauta don mu tabbatar maka da wani mataki take a jikinka, sannan mu ɗora ka akan maganin da ya dace. Al'amin Liver Cure yana magance duk wata matsala ta cutar hepatitis, yana tsarkake hanta. Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic, domin magance matsala ta istimna'i, ƙarfafa gaba, sannan dawo da sha'awa ta halitta, matsalar kankancewar gaba, saurin inzali. Al'amin Fertility Harvard mun yi shi ne domin iyali, yana taimakawa masu matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade and ovulation problem, yana magance matsala ƙwayoyin haihuwa. Al'amin Heart and Pressure Control mun samar da shi ne ga masu cutar hawan jini, matsalar ciwon zuciya, low BP, yana daidaita bugun zuciya. Al'amin Ulcer Remedy don warkar da cutar ulcer. Al'amin Detox Tonic don tsarkaka jini, cutar sikila. A cibiyar mu ta Al'amin Herbal Services muna aika da saƙonni duk inda mutum yake a faɗin duniya. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan nambobin da suke kamar haka. Kana buƙatar magana da ni kai tsaye, za ka yi magana da ni ta WhatsApp ta wa'innan nambobin namu. Za ku samu babban ofis ɗin mu a nan cikin garin Kano, sannan za ku sami mu a nan cikin garin Kaduna. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku iya samun mu a Nijar, a Maradi, a Yamai. Sannan za ku iya samun mu a nan gasar Sudan da Saudiya. Za ku same mu a nan cikin Libya. Za ku same mu a nan cikin Ghana. Kowace ƙasa kake, za ka iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin. Za mu aika maka da saƙonka cikin aminci da karamci. Al'amin Herbal Services, aminci da lafiya.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai, idan ina numfashi, wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in farta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai duk abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikinku. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi sai dai masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yi, mu ma za mu fi shi hauka. Haukan namu mai lasik ne.
Inda duk mutum ya ga 'yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba. Tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah ka ki da Aslamiya!
Inda kake.
Son zuciya ne saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
A cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki, kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.